Ya kuke aiki a gajiya? Sorry. So yanzu zan nuna muku yanda za ku yi adding wato irin sabbin wayannan project ɗin da ake launching akan blockchain ta blockchain ɗin ko ta wurin Ice Cream Swap da Shadow Swap da kuma Young Parrot. Amma Ice Cream Swap da Shadow Swap ne tukuna su ne active. So abun da za ku yi anan shine, kamar yadda na gaya muku, yau akwai wani wanda zai shiga, amma sai an yi taka tsantsan. Kuma wannan bidiyon da nake ba wai ina ba da financial advice ba ne saboda mutane su yi, a'a. Ga waɗanda suke da ra'ayi kuma idan sun ga za su iya. Kuma a kullum ina yawan cewa akwai haɗari sosai, akwai risk sosai a wannan business, a wannan trading ɗin da ake yi ta hanyar swapping. So abu na farko da za ku fara yi shine za ku shiga nan, sai ku rubuta address ɗin Ice Cream Swap. So already dama ni ina da wannan link ɗin. So kun ga gashi nan na yi pasting link ɗin. So sai ku danna nan, sai ku danna search. So zai kawo muku. So already ni dama yana nan, na yi kawai na yi minimize ne a wurin wannan, amma ga yanda za ku rubuta. To da zaran kun rubuta, zai dama kun san yanda za ku shiga wurin MetaMask a wurin browser. Idan kuka shiga cikin MetaMask, ga nan wurin browser. To in kuka shiga browser, ga nan wurin, sai ku yi searching, sai ku danna, sai ku yi typing. To already gama ga link ɗin wannan na Ice Cream. So idan kuma aka ce a cikin Shadow Swap za a yi launching, ko wai za a yi launching sabon project, ga link na Shadow Swap, ga yanda yake, sai ku rubuta HTTPS, gashi nan dai Shadow Swap YY, ga na Ice Cream ɗin. Ku kalli link ɗin yanda suke, sannan kada ku yi mistake wurin rubutawa. So yanzu da Ice Cream ne za a yi using a wurin wannan coins ɗin da za a yi fara trading ɗin shi, wannan shitcoin da ke duka coins ɗin da ake listing akan wa'annan exchanges ɗin, ake trading akan wa'annan tsakanin Ice Cream Swap da kuma Shadow Swap, shitcoin ne dama. Mafi yawa duka scammers ne, saboda haka sai an yi taka tsantsan. Yana da high risk sosai, sannan kuma akwai high reward. Abun iyawa ne, kuma iyawan da nake magana ba wai dan ka iya ba za ka yi asara ba, a'a. Wani lokaci duk ƙwarewar mutum, duk a hazaƙar mutum a wannan trading ɗin, wallahi sai yayi asara. Saboda haka Allah ya kiyaye. So already ga yanda za ku yi anan. To already dama na riga da na yi shi, yanzu zan yi back sai in dawo nan. Kun ga nan wurin inda aka rubuta 4 ɗin nan, ku lura. To zan shiga wurin. Already dama na ce muku na rubuta. So kun ga nan Ice Cream Swap. To zan shiga wurin. Kun ga na shiga. So yanzu ina son in yi adding wannan contract address da za a yi trading yau, a yau kenan. So kun ga yanzu ba a so me zan fara yi a nan? Tunda dai a nan zan shiga. A nan wannan nan wajen za ku taɓa. To kun ga nan wani shitcoin da na saya wai ko CCTV ya bani riba da alhamdulillah tun jiya. To kun ga a yanzu tukunna baya nan, ba su yi adding ɗin shi ba. So duk wanda ba ku ga sun yi adding ɗin shi ba, in aka ba ku wannan contract address ɗin, zai ku ɗauko ku zo ku ƙofa ku yi searching a nan. So kun ga wanda za a yi trading ɗin shi a yau, wannan shitcoin da za a yi trading ɗin shi a yau, ba su yi wannan adding ɗin shi ba automatic. So saboda haka sai suka ce a nan "search name or paste address". To ina za mu je mu ga wannan address ɗin? Wani lokaci za ku gani a Facebook, wani lokaci za ku ga a Twitter, wani lokaci kuma za ku ga a Telegram group ɗin su. To a yanzu za mu shiga cikin Twitter. Kun ga mun shiga cikin Twitter ko na a cikin Twitter ina ne na shiga, ga wannan project ɗin a nan na shitcoin ɗin. So mun shiga, za mu yi searching. Kun ga ga nan yana da followers 130 da wani abu. Kun ga a February nan ne ma suka buɗe wannan account ɗin. Saboda haka wannan ba lallai ba ne a ce a genuine project ba ne, zai iya yiwuwa scammers ne, kai scammers ne ma. So kun ga yau, a yau za a fara trading ɗin ƙarfe 4 ko 5 na yamma. Saboda haka mutum a ƙarfe 4 daidai mutum ya shiga ya duba. Sannan idan ba a fara ba, ƙarfe 5 na yamma za a fara. Saboda haka ga su nan, ga inda suka yi bayanin launch at 16 UTC February 16 UTC, kan ina ga ƙarfe 4 ne na yamma, ko idan ba 4 bane ba kuma ƙarfe 5. So saboda haka a zauna a ready. To suna da contract address ɗinsu, amma a nan ba su saka ba. Kun ga nan Telegram group ɗinsu, sai ku shiga. Kuna shiga zai kai ku cikin Telegram group ɗinsu. Idan ba ku gani ba kuma lokaci sai ku yi searching a Facebook, ya kawo muku, za ku ga wannan contract address ɗin. So yanzu kun ga so kun ga yanzu a nan na shiga cikin group ɗinsu, yana da mutum 220.
So ba tare da ɓata lokaci ba, ga contract address ɗin na tambaye su ɗazu. So zan danna wurin sai in yi copy. Kun ga yanzu na copy contract address ɗin. To zan koma cikin menene, MetaMask. So kun ga yanzu na dawo cikin MetaMask. An gane? Ku bi a hankali dai, ku duba bidiyon a hankali. Yanzu na dawo cikin MetaMask. Kun san MetaMask ma baya buɗewa da wuri saboda tana da ɗan nauyi, ta searching haka. So kun ga yanzu MetaMask ya buɗu. An gane? To yanzu dama a nan in kuna so za ku iya shiga ta sama, za ku iya danna wurin code ɗin nan. An gane? Sai ku yi searching ta nan. Dama already na yi copy, to zan iya paste a nan. Sannan kuma idan ina so zan iya amfani ta nan. To yanzu zan yi amfani da ta ƙasan, sai in yi paste na wannan address ɗin. Jiya na gwada amma ya ƙi nuna min saboda ba bai zama address ɗin bai zama active akan wannan exchange, wannan akan Ice Cream Swap ba sai yau. To kun ga dama already na yi copy ko? To yanzu zan yi paste, na yi paste. Kun ga a Volcanoes ɗin ya fito. Volcanoes ko ya fito. So yanzu me zan yi tunda yanzu ya fito? Kun ga zan yi importing ko? To kun ga ana gargaɗin mutum, anyone can create a ERC20 token, waye waye, suna gargaɗin mutum dai. Wannan sai a hankali gaskiya. Saboda haka da zaran ka fara trading, duk abun da ka samu cikin minti 1 ko second 30 ko minti 2 kana samun riba, ka fita, kai sauri ka fita. To yanzu zan yi importing. Na danna kan I understand, to zan danna import na wannan token ɗin. So kun ga yanzu na yi adding Volcanoes. So an gane? Na yi adding ɗin shi. So yanzu za mu jira zuwa ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 na yamma, amma ƙarfe 4 yana yi mutum ya je ya duba. Da zaran an fara za ku ga an bada amount. In ka saka code ɗinka, in aka baka amount, so an fara trading. Kana siya sai ka kasance a ciki, sai duk riban da ya baka kai sauri ka fita. So kun ga yanzu na yi adding ɗin shi, yanzu ina searching ɗin shi, ina duba ta ina yake. Tunda already yanzu mun yi adding ɗin shi. To kun ga yanzu gashi nan, add by you abin nan, added by user, na adding ɗin shi ne. So ya za a yi idan mutum zai siya? Dole idan zan siya, kun ga dole shi zai zamo ƙasa ko ya kasance a sama kamar yadda na faɗa a jiya. An gane bayanin ai? So kun ga yanzu da ke ba a fara trading ɗin ba, da ke ba a fara trading ba, kun ga yanzu ina da Core 18 ba. To zan shiga nan sai in sa kamar Core guda, misali zan siya, na sa Core guda ɗaya. Kun ga ba a fara trading ɗin ba, shi yasa balance na wannan Volcanoes Core ɗin bai fito ba. Da an fara trading ɗin, da a ce yanzu ƙarfe 4 daidai na saka one Core, to zan ga amount na wannan Volcanoes ɗin ya bayyana. An gane? To da zaran ya fito kawai zan danna nan ƙasa su nuna min swap da wane ne wane ne. Already na yi a bidiyon da na yi na farko na nuna muku hanyoyin da za ku bi. To da zaran sun nuna min amount sai in danna swap. Ina siya kuma zan kasance a ciki. Misali ba abun mamaki bane da wannan one Core ɗin da zan shiga zuwa ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 zan iya samun sama da Core biyar ko shida. To kun ga inda ya min times 3 ko 4, a take zan fita saboda na samu riba. To saboda haka kamar yadda nake faɗa, irin wannan trading ba a daɗewa, ba a fita. Da zaran ka siya a lokacin ne ake cin kasuwa a watsi. Wanda suka fito suka zo suka shiga daga baya su za su yi asara in suka yi wasa. Allah ya kare. To ga yanda ake yin wannan trading ɗin. An gane? So idan kuka siya, yanda za ku, idan kuka siya sai ku dawo sai ku danna nan tsakiya. Kun ga na danna, sai Core ɗin ya dawo ƙasa. A amount na wannan Volcanoes ɗin kuma ya zamo ƙasa. A nan sama za su nuna muku a ku su danna maximum. Kuna danna maximum sai ku jira, zai nuna muku abun da riban ku yana ta counting, yana ta yawa. An gane? Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Wannan shine hanyar da za ku bi ku saya. Sannan kuma idan kuka saya kuka samu riba a take sai ku danna swap ku sayar. Kuma na nuna muku already yadda za ku a wancan bidiyo na farko. Allah ya bada sa'a. Idan mutum ya san ba zai iya ba, kada ya yi. Akwai hatsari, ana asara sosai. Masha Allah. Wannan kenan, wannan shine na a Ice Cream. Idan kuma a Shadow kuma dama na nuna muku link ɗin.
So kun ga a nan har yanzu dai akwai, na sayi token na Shadow tun shekaran jiya. Kun ga yanzu riban da ya bani. Kun gani? Na shiga da Core guda takwas. Wallahi da Core guda takwas na shiga. Kun ga yanzu na samu tara, na samu 10, na samu Core guda biyu. Riban da na samu kenan tun shekaran jiya. Akwai wanda na ce su saya, sun saya, wai suka ga bai karu ba, suka ƙara swapping suka fita. Abun a haƙuri yake bukata. Kuma shi Shadow Swap da kuma Ice Cream Swap da kuma Young Parrot, su wa'annan ba irin sauran ba ne. Na riga da na faɗa, kuma zai kawo riba. Mutane ne suke sauri. Ba abun mamaki ba ne mutum kuma ya bani riba kwana 3 da suka wuce. Na shiga da Shadow guda da Core guda shida, yadda ya bani Core guda 16. To kun ga ba ƙaramin riba ba ne na samu. Duk da ma akwai wasu sauran a duka na samu alkhairi sosai. Don haka Allah taimaka, Allah ya bada sa'a. Amma a sai Shadow ɗin nan, a yi holding ɗin shi. In mutum ya yi reaching target price, ya yi taking profit, sai ya fita. Kun ga yanzu ko a yanzu na fita, na samu riba har Core guda biyu da wani abu. Saboda haka Allah taimaka, Allah ya bada sa'a. Assalamu alaikum.